Jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa. Nijar ta hitar ƙungiya ta Francophonie. Wanda bai san ƙungiyar Francophonie ba, ƙungiya ce wadda suke halishan Faransanci, amma wanda Faransa ta ma mulkin mallaka galibinsu. Ko kuma ka ce bayan da Faransa ta hidda daban da wata manufa ta ci gaba da mulkin mallaka. Tun daga lokacin da Faransa ta bada independent, wai incin kai, dama incin kai na wayo ne, sai ta dawo ta haɗa wata ƙungiya, ta haɗa wannan ƙungiya ta ƙarƙashin wasu bayi da ta zaɓa, wa'annan su za su dinga shugabanta ƙasashen da ta mulka don a ci gaba da wannan mulkin mallaka. Kwatsam yanzu Nijar ta ce ta fita daga cikin wannan ƙungiya, ba ta yarda da ita ba, ba ta yarda da wannan mulkin mallaka ba, tana ta zamewa. Abinda Faransa take gudu ya riga ya faru. Ana nan kwatsam bayan awa 1 Mali ma ta fita, Burkina Faso ma ta fita. Bayan samun incin kai, jama'a, wannan ƙungiya an haɗa ta ne, ku dura ku gane, saboda menene yake tabbatarwa har yanzu ƙungiya tana cikin ƙarƙashin mulkin mallaka. Kowace shekaru 5 ko kuma shekaru 3 Faransa take ɗauko kuɗi 3 miliyar sai ta ba wata ƙasa daga cikin ƙasashen da ta mulka, ta ce su je su yi biki, su yi gine-gine, su gyaggyara wurare. 3 miliyar kacal. In ta kwashe arzikin ƙasa wajen sama ga 20, sai ta ba wata ƙasa 3 miliyar cikin shekara 3, ta ce ta je ta yi gine-gine, sai a taru waɗannan ƙasashen, a gayyaci duniya a zo a ce wai ana biki na gyaran ƙasa na ci gaba. To wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa. Kuma duk lokacin da wata ƙasa daga cikin ƙasashen Faransa za ta yi ma Faransa bori, sai Faransa ta turo wa'annan mutanen, sai ta zo ta sa ta murƙushe wannan ƙasa, sai a zo a murƙushe ku, dole sai kun tsaya cikin wannan ƙungiya don ku ci gaba da mulkin mallaka, don a ci gaba da mulkin mallaka. To yanzu Faransa fa abu ya ƙare mata. Kun san bayan wannan ƙungiya Faransa ko ECOWAS ma, ita ƙungiyar nan ECOWAS Faransa ta haɗa ta don dai ta ci gaba da mulkin mallaka. Ita ce ta yi ƙarfin kafa sai da ta jawo cikin ƙasashen Ingila, ta jawo Ghana, ta jawo Najeriya, ta jawo Liberia, duka ta gama duk don ta ƙara samun dama da yadda za ta yi tana murƙushe wannan ƙasashe. Wannan ƙungiya ma'anarta da manufarta shine, daman tun daga lokacin da Mali ta yi juyin mulki, sai Faransa ta yi ma ECOWAS magana da wannan ƙungiyar a taka ma Mali birki, kar a yarda Mali ta kubce, don Mali ta fara yin wasu alamu na cewar tana so ta ga kubce daga wannan mulkin mallaka. Sai Faransa ba ta yi nasara ba. Ana nan kawai kwatsam sai Allah ya jeho Burkina Faso, ita ma ta yi juyin mulki. Da Burkina Faso ta yi juyin mulki, Faransa ta tsari ta tabbatar da man cewar tun da Mali ta yi juyin mulki, to fa jinin Thomas Sankara su ma ka'ida ne sai sun taho. Abinda Faransa take tsoro ya faru shine ya zo ya faru. Faransa tana nan tana yanda za a yi wa'annan bayin nata ko wa'annan ƙungiyoyin ECOWAS da ƙungiyar Francophonie su zo su yanda za su yi a danna Burkina Faso da Mali, kar a zo a jawo musu Niger. Kawai kwatsam sai Abdulrahman Tchiani ya ce gani nima. Wannan juyin mulki shine wani Faransa ta ce to ECOWAS da ƙungiyar nan ta Francophonie a yi yanda za a yi sai an murƙushe Niger, an ga cewar sun komo cikin wannan tafiya. Wannan ƙungiya ita ce ƙungiya wadda Faransa ta yi mata saura ita kaɗai, wadda take ƙarƙashin mulkin mallaka. Tun da kaga mutanen nan sun fara fita daga wannan ƙungiya, to akwai alamar yiwuwar cewar Faransa ta tabbatar cewar kashinta ya bushe. Da wannan ƙungiya ita ce ke zamanar da mutum ya ci gaba da kashe kuɗin sefa. To an hawo wata hanya, an kama wata hanya wadda wannan hanya in har Allah ya sa an ci gaba da binta, to dole za a kubce daga kuɗin buga sefa. Cin kuɗin sefa ya zo ƙarshe kenan. Don wannan ƙungiya ta Francophonie ita ce wadda take tsayar da mutum ya tsaya akan buga kuɗin sefar da Faransa take bugawa. Ita ce take tsayar da mutum ta kame ma makogoro a ci gaba da yi ma Faransa mulki biyayya kan mulkin mallaka. Duka shugabannin ƙasashen Afirka wanda Faransa ta yi ma mulkin mallaka, tana tattara su waje guda ne ta sa su cikin ƙungiyoyi. Wannan ƙungiyoyin ta dinga ba su umarni da aiki. Duk lokacin da wani zai kubcewa, wannan ƙungiya ita take turawa ta zo wannan ƙungiya, sai ta yanda za a yi an murda wuyan wannan ƙasar da take so ta kubce a dawo da ita. To yanzu wannan ƙasashe na AES, Faransa fa kashi ya bushe mata kawai a ciki. Yanzu tana ganin cewa lalle al'amarin fa ya fara yin ƙarfi. Yanzu abin ya ɗauki wani sabon salo wanda kwata-kwata Faransa bata san inda za ta nufa da kanta. Fita daga wannan ƙungiya da wa'annan mutane suke yi, wannan AES in tunda sun fita daga wannan Francophonie, to wannan ƙungiya shine zai tabbatar wa cewar dole yanzu su yi yanda za su yi su bugo kuɗi nasu na kansu, don su wannan kuɗin suna daga cikin wannan ƙungiya. Ita ce ake riƙe ma mutum waya don a dinga buga ma kuɗin da za a ci gaba da yi ma mulkin mallaka. To fa yanzu ta riga ta faru ta ƙare. Tun da wa'annan mutane dukkan su sun ce sun fita daga cikin wannan ƙungiya, miye makawar Faransa? Faransa fa yanzu dole ta ƙara duba ta ga cewar kar a yi yanda za a yi, dole a ƙara duba a ga yaya ne za a yi a ƙara jawo wa'annan mutane ko kuma a murƙushe su. Ba za ta barin neman hanyoyin da za ta yi ba ta ga cewar sai an murƙushe ɗaya daga cikinsu ko dukansu ma.
Don haka Allah ya tona asirinta, Allah kuma ya ba su sa'a da rabo, Allah sa a yi nasara cikin wannan tafiya.